A koda yaushe wannan shiri yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da ma duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da shugaban wannan kasuwa mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka, matsayinka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alai Bashir Salihu mai littattafai. An haife ni a garin Nasarawa Godel, ƙaramar hukumar Birnin Magaji, jihar Zamfara. Ina zaune a nan kudu a jihar Ogun State, ƙaramar hukumar Shagamu, wato Ogijo Ward.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da kuma hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa. Da ma matsayinka.
Eh, matsayina ni ne General Secretary na wannan kasuwa. Sannan kuma ni ne tsohon ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a wannan lokacin da aka gabatar da primary election su. A ƙarshe dai sai dai wani lokaci kuma sake ganin Allah ya yarda.
To ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya a wannan kasuwa taku mai albarka?
Eh, hada-hadar kasuwanci alhamdulillah, muna kasuwanci kala daban-daban. Dama mu abin da yake zaune muke a nan, mu 'yan kasuwa ne, kuma kasuwanci muna gabatar da kasuwanci kala daban-daban, musamman abin da ya shafi muna harkar supply wanda ya shafi harkar ƙarfe tun daga arewa da kuma nan kudu. Muna supplying kamfanin abin da ya shafi irin kamfanin da suke markaɗa iron daga ƙarfe su kuma su yi rodi da sauransu haka. Bayan haka kuma muna harkar kasuwanci abin da ya shafi harkar provision da sauran wasu kalolin kasuwanci irin su wayoyi da phone accessory da sauran dai sauran kasuwancin da lokaci ba zai bani damar in maku bayani ba.
To, ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya?
So kasuwanci yana tafiya alhamdulillahi. Shi dama yanayin kasuwa, duk mutumin da ya shiga kasuwa ya san abu ne wanda yake buƙata a samu juriya da kuma haƙuri. Ba a zuwa kasuwa lokaci ɗaya ka ce ai abin da kake buƙata sai ka same shi. Mu kan mun da muka zo muka zauna nan mun yi shekaru aƙalla ni nan na kai shekara kusan 15 dai haka. So zama na nan ne babu abin da nake yi bayan kasuwancin nan. Kuma kasuwancin na wani lokacin dole za ka haɗu da wasu ƙalubale. Daga cikin ƙalubalen da za ka haɗu da su, wani lokacin ka zo ka siyo wani abun ka ci riba, wani kuma ka zo ka faɗi. Amma dai a haka ɗin dai za a ci gaba da yi dai, ana faɗi tashi dai cikin yardar Allah dai wani lokacin sai ga an samu nasara da abin da ake buƙata.
Ko aƙalla adadin mutane nawa ne ƙarƙashin wannan kasuwa da suke cin abinci?
So a ƙarƙashin wannan kasuwa gaskiya ƙiyasi in Allah ya yarda muna da mutum, to in na ce mutum 1,000 na dai ƙiyasta ne. Amma ina tunanin Allah ya yarda za mu yi mutum 1,000, musamman dai mu Hausawa mazauna nan gurin, bi iznillahi ta'ala za mu ma yi mutum 1,000 ƙiyasi.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba da nasarori?
A ci gaban da aka samu da nasarori na farko dai gaskiya mu alhamdulillah zaman mu nan wannan kasuwa muna da zaman lafiya. Domin babu abin da za a samu ci gaba ba tare da zaman lafiya ba. Zaman lafiya shi yake sa ma jama'a da dama suna da sha'awar zuwa su zo su saka jarin su ko su kawo kaya daga arewa su zo su sayar. Domin duk wanda ki tambaya zai gaya miki cewa ai ta wannan kasuwa akwai zaman lafiya, musamman akwai mutanen da suke ɗaukar dabbobi daga arewa irin shanuka, irin su awaki, tumaki su zo su siya, kuma ba su taɓa samun wani ƙalubalen dai na matsalar rashin tsaro ba ko kuma rashin zaman lafiya haka. Sannan akwai mutanen da suke kawo irin kayan abinci haka, irin su doya, irin su tumatir da sauran dai kayan abun nan haka, kayan dai mu'amala, kayan marmari haka da sauransu. Kuma suna zuwa su sayar da kayansu kuma su koma arewa su sake zuwa su siyo, kuma Allah ya so ya yarda dai babu wani ƙalubale da ake fuskanta. Duka muna samun lafiya, muna samun ci gaba da kuma wanda ya kawo kayansa kuma yana samun riba, kuma Allah ya so ya yarda kowane lokaci muna ganin ita kasuwa tana ƙara samun ci gaba.
Me yake ƙalubalantar?
Eh to, abin da aka ƙalubale shi ita harka ta yanayin da ake ciki yanzu, kowa ya san yanayin ma'amaloli na kasuwanci, abubuwa sun ƙara kuɗi, sun yi tsada, rayuwa kuma ta yi tsada. Amma dai a haka ɗin dai shi kowane al'amari wanda ya zo a haka yanayin shi ake biya. Don haka duk ƙalubalen da ya zo dai haka ake ta maleji ana ci gaba da tafiya da shi. Amma insha Allah cikin nasara da yardar Allah mu yanzu a halin yanzu dai mu babu abin da za mu ce bayan alhamdulillah, idan ba mu da wata matsala da ke damun wannan kasuwa.
Mai girma sakatare, in muka dawo ɓangaren ka, kai me kai shura a wannan kasuwa a kan kanka? A kan kanka me kai shura a kai?
Eh to, alhamdulillah mun yi shura shi dai a zauna lafiya. Domin mu Babu abin da muke buƙata a irin a ce an samu zaman lafiya, domin sai da zaman lafiya tattalin arziki yake haɓaka. In babu zaman lafiya, bayan da za a samu nasara da komai. Da haka babban shuranmu kowane lokaci, kowa ya sani ba ma wasa da harka yadda za a cewa a zo a kawo fitina ko kuma a tada tarzoma. Domin aka tada tarzoma, za ki ga waɗanda suka zo suka saka jarin sun zo sun yi asara, kuma mutane za su zo su haɗa fitinan nan ba wasu mutane ba ne waɗanda suke kawo wani abin ci gaba. To da haka babban abin da muka yi shura akan sai dai mu zaman lafiya, kuma zaman lafiya ƙarƙashin sa shi yasa muka samu ci gaba, kuma aka samu duk abin da ake buƙata. Alhamdulillahi, ba mu da wani ƙalubale wanda za mu ce
Ta fannin kasuwanci, a me ka shahara?
Eh to, fannin kasuwanci ni na yi shahara ɓangaren ƙarhe. Na yi fahimta a kawo man kaya in sauke kamfani, ko a lodo su daga arewa ko malam kudu ko gwargwado dai mu loda mu sa kamfuna mu sauke, kuma kamfani ya biya mu, kuma mu zo kuma mu ci gaba da kasuwa da kuma kwastomomin mu na arewa da kuma nan kudu gwargwado. Alhamdulillah, muna ci gaba. Wannan dai ɓangare dai na yi shura akan ɓangaren supply ɗin na ɓangaren kamfani na ƙarfe.
Za mu so mu ji sunan kamfanin ka kuma ɗan tallata shi ga masu kallo da sauraro.
Eh to, Ni sunan kamfani na Alaya Bashir Mai Littattafai Global Ventures. Ina supply na iron da sauran duk abin da ya shafi irin ai aka samu irin aluminium duk sauransu, duk dai muna saya. Abin da ya shafi kuma ɓangaren sauran kasuwanci irin su provision da sauran irin su phone accessory da sauransu dai haka, duk dai muna taɓa muna yi. Da haka wannan ɓangare dai mun na ba da ƙarfi akan wannan ɓangare. Sai kuma ɓangaren politics kuma yana harkoki na siyasa, wanda yake na gaya muku tun farkon hiranmu na mai takarar da majalisar tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, kuma insha Allah za mu ci gaba da ta gwadawa har Allah ya kawo lokaci, don mun san shi mulki Allah yake ba da shi.
To ranka ya daɗe, za mu so mu cikakken adres ɗinka da lambar waya ga wanda ya kalli shirin na yana sha'awar mu'amala da kai.
Eh, lambar waya za a iya kira 070 333 2222 00.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Alhaji Bashir Salisu, General Sakatare na wannan kasuwa mai albarka, sannan kuma ciyaman na kamfanin
Mai Littattafai Global Ventures.
Ga wanda ya kalli shirin mai sha'awar mu'amala da shi, zai same shi a wannan lambobin waya kamar yadda kuka ji daga bakin shi shi kanshi mai girma ciyaman. Ranka ya daɗe, mun gode.
Thank you very much.